Malamai suna faɗin cewa la yahillu ta'khirul bayani an waqtil haja, baya halatta a jinkirta yin bayani a lokacin da ake da buƙatan yin wannan bayanan. Wannan dalilin yasa zan yi waɗannan bayanan nawa. A wannan al'amari akwai buƙatan fa mu cire son zuciya a cikinsa. Akwai su masussuka suna rayuwansu a ƙasar nan saboda ƙarƙashin dokan right to expression ya ba su daman suna baje hadisan Annabi, su yi mata ɗiban karan mahaukaciya, su yi mata duk abin da suka ga dama. Su waɗannan 'yan ɗariƙun garin Kano da suke tada jijiyan wuya, ina suke masussuka yake walaƙanta hadisan Annabi? Inda gaske ne ba rena Ahlus Sunna ne suka yi ba, me yasa ba su ɗau wani mataki akan wannan gaban ba? Sai kawai abin da ya shafi shi Malam Abubakar Triumph, shi kaɗai ne suke da ganin daman za su iya taka shi ko za su hau masa, wato shi ne guntun katanga. Saboda haka muna kira ga shi gwamnan Kano ya gane cewa shi aikin da yake yi na al'umma ne, al'umman nan kuma ba 'yan ɗariƙu ne kaɗai ba. Idan barazanan ƙuri'unsu yake ƙoƙarin nuna masa wannan gaba, suke mana ƙoƙarin masa barazana da ƙuri'u, to ahli sunna su ma a garin Kano suna da ƙuri'u, kuma ba yanda za a yi a ce da ƙuri'un 'yan ɗariƙa kaɗai zai iya zama gwamna. Ya kamata gwamna ya dawo taitayinsa. Shi aikinsa shine ya zo a ƙarƙashin doka na ƙasa, constitution, a kanta yake mulki, a kanta kuma zai yi ake hukunci. Don haka akwai right to expression. Idan maganan public disturbance ne, za a ce za a yanko a ce ai constitution ta ce kaza kaza akan public disturbance. To maganan public disturbance, akwai 'yan ƙalaƙato, public disturbance ne, wani mataki ya ɗauka a kansu? Akwai 'yan Shi'a da suke abubuwansu, public disturbance da yawa suna yi, wani mataki ya ɗauka a kansu? Su kansu 'yan ɗariƙun kwanan nan suka gama maulidinsu, ƙarshen public disturbance shine abun da suka yi a maulidi, an gani. Me yasa su suka samu dama suke yin wannan? Wato tura ne ta kai bango. Ya ishe mu wannan renin wayo, ya ishe mu. Ina wannan magana ne da yawa da suke da alaka da ni sun sani ina da mu'amala mai kyau, muna zaman lafiya da 'yan ɗariƙu, ko a inda nake muna zaman lafiya da su, muna mutunta juna. Amma wallahi tura ta kai bango, tura ne ta kai bango. Ko a kwanan nan akwai bidiyo da na yi, bidiyo ne da kwata-kwata bai da alaka da cin mutunci, amma haka ina ganin wasu a ne suka dinga jujjuya min maganganuna. So wannan yana daga cikin attacking da ake wa Ahlus Sunna. Wannan ya ishe mu. Wato dan zaki ya riga ya girma. Ku gane abin da kuka yi iyayenmu da kakanninmu fa bara ku yi mana ita yanzu ba. Mace ce ta haife ku, mace ce ta haife mu. Don haka wallahi ku shiga taitayin ku. Ina sake kirawa kira na kai tsaye zuwa ga gwamna. Wannan ƙuri'a da suke maka barazana da ita, ƙuri'an nan ba ƙuri'an su ne kaɗai zaka kawo ka a Kano ba. Akwai ƙuri'an ƴan uwanmu ahli sunna. Idan suna maka barazana da ita, to ka gane cewa namu ma barazana ne in baka yi wa Malam Lawan Triumph adalci ba. Sannan kada ka manta, muna sane kuma duniya ta sani cewa shi Malam Abubakar Triumph ba fa ɗan Kwankwasiya bane ba. Wannan abun zai taɓa maka siyasan ka ƙwarai da gaske. Ina ƙara maimaitawa, duk wani musgunawa idan aka yi masa, to za mu fassara shi da cewa dun shi ba ɗan Kwankwasiya bane ba. Don haka muna kira ga jami'an hukuma na DSS su yi amfani da dama da ta hanyar girmamawa. Mun sani kuma alhamdulillah suna aikin su yadda ya dace. Saboda haka wallahi tallahi ɗaga poster da sunan zanga-zanga, dama ba yau aka fara yin ta a Najeriya ba. Mai girma gwamna, ya kamata ka sani, shugaban ƙasa a ƙasar nan an masa zanga-zanga, sanatoci ana musu zanga-zanga, gwamnoni ana musu zanga-zanga, kai ka sani. To yau dun an tashi ana zanga-zanga saboda issue n Malam Abubakar Triumph, dun shi ba wani shugaba ba, sai ya zama matsala kenan. Lallai Malam Abubakar Triumph yana buƙatan adalci. Idanuwanmu da kunnuwanmu duk yana nan mun zura a garin Kano, muna jira mu ga me za ku yi. Saboda haka gaskiyar magana, mu ba kurame bane, kura ne ta kai bango, ba za mu taɓa yadda ba. Wannan renin wayon ya isa. Kuna nufin kenan mu daina karantar da a daina karantar da tauhidi, mu bar duk wani kwaba da za a yi, a yi kwaba, kada a ci gyara, kada mu ce kaza. Ai al'amari ne na hujja, ya kamata a ce su kawo hujjojinsu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Idan an isa, ai abun da ya kamata a yau Malam Bakar Triumph shine a ajiye shi, duk wanda yake da tuhuma ya zo, ba wasu ɗan jagaliya su fito suna ɗaga kwali, kwalin banza, kwali wurgar da shi ake a bola. Waye ne ba zai iya zuwa ya tattara kwali ya rubuta abin da ya ga dama ya ɗaga ba? Don haka lallai ne muna faɗa da babban murya, muna buƙatar zaman lafiya. Ba wannan ita ce damuwar mu ba. Kowa ya sani ina wannan maganan tun daga inda nake rayuwa, kowa ya sani. Wallahi lamarin abin da ya shafi yan ɗariƙa ni bana shiga.
Bana shiga hasali ko a wajen karatu aka ɗauko mini, ni bana buƙatan tsayawa ina wasu maganganu. Amma al'amarin na ga renin wayon ya isa yanzu, kura ne ta kai bango. Zaman lafiya muna yi, muna zaman lafiya, muna mutunta juna da ku, muna buƙatan a ci gaba da tafiya a haka, tunda Kiristoci kansu abokan zaman mu ne a ƙasar nan, kuma muna zaune da su lafiya. Don haka a zauna lafiya. Hausawa suka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Amma duk wanda kuma bai yadda da zaman lafiyan ba, to lallai kuwa ya gane cewa akwai haifaffu ahli sunna, ta haifi maza, ta haifi jarumai. Lallai ne in kai mana ca za mu yi maka as. Wannan abu ne yake a rubuce, babu gudu babu ja da baya. Wannan ita ce saƙona a ta ɓangaren su kansu 'yan ɗariƙa da kuma shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano. Allah ta'ala ya bashi ikon adalci. Muna jira, muna addu'a. Malam Abubakar Triumph, Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya. Allah ya tsare mana malamanmu na sunna baki ɗaya tare da mu almajirai duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.